Ubangiji yake da Jibrilu, ka ci maza ka je wajen Maliku ka ce baka wuta ka kawo Adamu zai riƙa dafa abinci. Da ya je ce Maliku ya ka bani wuta, in ji Ubangiji, zan kai wa Adamu a duniya zai riƙa dafa abincinsa. Sai ya ce a ya ce ka tambaye Ubangiji kamar gwargwadon me zan bara kai masa. Yace a bashi kamar misalin gwargwadon ƙwayar dawa. Ƙwayar dawa aka ce eh. Yanzu wutar jahannaman an ɓanɓaro ƙwayar dawa, mala'ika a wannan Maliku ya ce da Jibril, in za ka kai wuta kamar ƙwayar dawa duniya, har abada duniya ba abin da zai ƙara tsurowa a kan ƙasa saboda azabarta. Ya koma ya ce Ubangiji ga abin da Maliku ya ce. Yace to ka ce ba kamar misalin ƙwayar gero. Yace to ya zo ya gaya masa, ya ce ga kamar wacce za a bayar. Yace in an kai wuta kamar ƙwayar gero in dai jahannama ce ta bayyana a duniya, bakin ruwan da yake duniyar nan kaf zai ƙone. Yace to a je a duba kamar ƙwayar komayya, wato kamar ƙwayar geron a raba ta kamar 10, to a ɓanɓaro masa a jikin jahannama kamar ɗaya daga cikin 10 na ƙwayar dawa, na ƙwayar gero, a bashi sai masa ya dafa abinci. Sannan mala'ikan da ya zo ya gaya Maliku ya ce to dama dama kamar wannan ɗin, dama dama ne nan ma. Malam da Maliku ya sa abin da yake ɓanɓarar wutar ya ɗan ɓanɓaro ta kamar ƙwayar komayyan nan, sai ba mala'ika Jibril ya karɓa. Hasan mala'iku ba sa jin zafin wuta. Ya karɓi wutar ya riko ya to da ya sai kawo Adamu. Ya ce Adamu ga wutar da aka ce ka riƙa dafa abinci da ita. To Adamu zamanin yana ta aiki, sai ce to za mu ita akan dutse. Akwai dutse a zamanin, wato a wani katon dutse. Sai ce to zan ɗora maka ita kan wannan katon dutsen, in ka gama ka hauka ɗauku. Ya ce to malam sai ya ɗora kamar ƙwayar komayya akan dutsen. Yana ɗorawa malam wutan nan da ta samu dutsen nan malam ta dinga ci sai da ta cinye irin wasu gaba ɗaya bakin dukkan abin da yake waye na itatuwa malam ya ƙone kamar babu shi, da ta dinga nutsawa tana ƙone ƙasa tana wucewa ƙasan nan guda bakwai sai da ta wuce ta je ta haɗe inda aka ɓanɓaro ta. Wutar jahannama da kaji mutum na cewa wai a cire mutum 10 a sashi a wutar in kafircin sai motsa, sai ka ji ya ce a sa na gurbin mutum 10 na wutar. To ka ji wutar wannan kamar wannan ɗin sai da ta koma har inda aka ɓanɓaro ta ba ta zauna ba dan azabar faɗa. Ta je ta haɗe. Da ya zo ya duba ba dutsen babu itatuwan gurin bare wutar kuma. Adam ya ce Ubangiji na wutar da aka kamo aka ce in dafa abinci. Ubangiji ya ce ta koma jikin yar uwarta ba za ta iya zama ba. Ya ce amma hayakinta ya buga ko ina. Gabar da yamma kudu da arewa yayin da ta ƙone wannan dutsen da itatuwan hayakinta ya buga kudu da arewa gabar da yamma. Je ka jikin duwatsun da bata kona ba na can nesa inda hayakin ya saba da itatuwan da ka je ka taba ka samu wutar a gurin wacce za ka dafa abinci ta hakika. Dalili kenan kaga jikin kowane ice in ka buga sai ka fita wuta. Jikin kowane dutse in ka buga sai ka wuta kuma hayakin da ya tafi wannan ɗin. Yanzu jama'a ya kuke ganin wutar jahannama? To karamar wutar kenan wannan kamar ita ruwa, kamar ruwa take akan sauran waɗancan wutatan. Yanda ƙasar ruwa aka wutar jahannama take akan waɗancan na ƙasar ita. Domin ita a sama take. Shi ne Allah ya kamar hawan gida, hawa ɗaya, hawa biyu, hawa uku, har wutan nan bakwai da kaji, to jahannama ya take a ƙarshen sama ba ta da zafi ko kaɗan akan waɗancan. Waɗancan tururin su kowace baya fita, amma kaga jahannama Allah ya mata izini a shekara tana numfashi ta wuce sau biyu. Da bazara da kaka, za ta yi numfashi ɗaya da bazara ɗaya da kaka. To mutum menene ƙoƙarinka ya za ka yi a cikin wannan wutan aka saka? Sannan Allah ya kashe mutuwa kuma a zamanin ba mutuwa, bare ka ce na mutu. Mutuwa ma an kashe ta ita ma. Allah ya mana sutura. To kaji Annabi Idrisa da ya je aka buɗe masa ya gani, malam ya ga irin mucizan cikin wutar, ya ga irin kunamun cikin wutar, ya ga irin sasarin da za a ɗaura ɗan wuta, da ankwar da za a ɗaura ɗan wuta, da akwatin da za a sa ɗan wuta, da kogon da ƴan wuta za a kai su ambaliya. Ya gano wailun, ya ga rijiya malam ya ga irin azaban nan ya ce kai, ya ce mu koma Azra'ilu. Aka rufe suka koma. Yace to yanzu na ga wuta, na ga abin da ake azaba da shi a wutar kuma. Ina so Azra'ilu ka kai ni in gano yadda aljanna take da abin da yake ciki ko na ƙarfi kuma bauta wa Allah. Yace haka ne. Yace to ka nemi izini wajen Allah. Yace Ubangiji ka ji bawanka ya ce yana so ya gano aljanna da abin da yake ciki, ka bani izini in kai shi in ji shi. Yace nema izini ku tafi. Malam suka tafi. Da suka je wato suka yi magana da Rilwan wanda mukullin aljanna yake hannunsa, malaikar Rilwan. Yace da kai da waye? Ce wani bawan Allah ne, Allah yake mu zo da shi ka buɗe mana ya gani ni'imar aljanna da abin da yake ciki. Aka buɗe masa ƙofar, ya hango irin yadda take da gonakin ciki da lambu wanda yake ciki da itatuwa da ɗan matan nan da ake faɗa da hasken nan da dukkan abin ni'imar nan, sai ya ce kai, ya ce Azra'ilu, ya ce na'am.
Yace to ka ga leƙen nan da muka yi ba zai mana ba. Gara mu shiga gani. Mu shiga daga ciki. Yace a ya ce ni Allah bai ce mu shiga ba, ta kace za ka leƙa, to izinin leƙen haka ba mu. Yace to ka tambayi Ubangiji mana ya ba mu izinin shiga. Azrail ya ce Ubangiji ba wannan naka ya ce kai mana izini mu shiga ne kallo a cikin aljanna. Yace shikenan. Yace ne muku izini ku shiga ki gano. Malam suka shiga, su zaga nan, su zaga nan, su zaga nan, yaga wannan irin ni'ima malam ta kai ta kawo. Sai ce to da kyau. Ya tuɓe takalmarsa suna zagawa, sai dubu wata itaciya can da nisa, sai rataye takalman a jiki. Suka gama kallo, ya ce to mu fita, ya ce to mu je. Suka to, suka to, suna to waye da suka zo ƙofa za su fito. Sai ce a ya ce Azrail ya ce na'am. Ashe ba nan ƙofa na zube takalma na ba? Yace ka na gare shi gaskiya ɗakunan nan duk na bawo takalma na a can. Kaɗan jira na nan kaɗan zan je in ɗauko takalma na. Yace to maza kar ka daɗe. Mara annabi da sai koma. Shiga nan, shiga nan, malam sai da ya je inda ya je ya yi masa, sai ya kama kujera malam ya harbi a kai. Ya zama sa. To, da wannan kudura ta Allah. Yayin nan Azrail ya ga shiru shiru yana ƙofa zaune. Ya sa kururuwa ya ce ya Idris, ya Idris, a karon jinin hak. Yace fito mu tafi mana. Ya shiru. Ya ƙari kiransa da yana jinsa bai ansa ba. Ya ce kai bari da yanzu yin gani ko bata yi ne a ciki. Malam da ya tafi sai ya same shi ya samu gado, malam ya kashin gida, ya tsinci yayin itatuwa yana ci. Ya salama, ya ce to kai da yasa ina can a zaune ina cewa za ka zo mu tafi, kana nan a zaune a ce a kwance ba? Ya ce eh. To ga yi mu tafi. Ya ce a ni ba za ni ba. Ba za ka ba? Ya ce ni ba zan fita ba. Ya ce to ai ba haka muka yi kai ba tun daga gidanka. Sa kace roƙi Allah an gaya masa za mu zo mu gani ka koma. Yace eh. Ce to me yasa ba za ka fita ba? Yace Allah ne yake karan fita. Muna tare da kai din Allah ya gaya ma, ni bai gaya mun ba. Ni ma mala'ika da nake nemo masa izinin. Yace eh. Yace to ya aka yi? Ya yi gaya maka? Yace to Ubangiji ya faɗa ya ce wa in minkum illa waridun kullu nafsin dai da farko. Yace Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut. Yace eh lalle fa haka Allah yake. Dukkan mai rai zai ɗanɗana mutuwa. Yace ban ɗanɗana ba ne. Yace eh ka ɗanɗana. Domin ya san ya ɗauki ransa ya ji irin zafin mutuwa. Yace lallai wa ka ɗanɗana mutuwa. To ya ce to kuma sannan Ubangiji ya ce ba wanda zai shiga aljanna sai ya fara bi ta kan wuta. Allah faɗa alqur'ani ya ce wa in minkum illa wariduha. Ba ɗaya cikin halitta wanda zai je aljanna bai bi ta kan wuta ba. Yace ba mu je gun wutar da kai ba. Mun hau mun leƙa. Yace eh mun je. To ya ce na ji wannan. Yace to shin Ubangiji ai ya ce wa ma hum min hadi mukhrajin. Yan aljanna in sun shiga aljanna ba sa fita. Wannan magana ni ne zan shiga sannan fice, ni ba zan fita ba. Ka gani? Da hikima gun wannan annabi. Ubangiji yana jin su yana ganin su suke wannan abu. Idris da ya ji duk an kanke shi kuma da aya. Ya ayi shi in Azra'ilu ya rasa abin da zai sake faɗa. Sai ya ɗaga kansa ya ce Ubangiji ka ji abin da bawanka Idris ya ce. Yace ƙyale shi kai fice ka tafiyanka. Abin nan da ya faɗa haka yake. Ya za ka Idris yana ta aljanna zaman sa. Ya sake dawowa ba. Allahu akbar, Allah ya ba mu albarkar. To me kace?
أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين من قبلهم. كانوا أشد منهم قوة وأكثر أموالا وعمروها أكثر مما عمروها وجاءتهم رسلهم بالبينات ما كان الله ليظلمهم ولكن كانوا أنفسهم يظلمون.
Ubangiji ya ce masu yin mutu da tashin alkiyama suna cewa in an mutu ba za a sake rayuwa har a hisabi yan aljanna su ga aljanna yan wuta su ga wuta ba. A wannan ya siru fil ard. Yanzu ba sai tafiya cikin ƙasar nan ba. Fa yanzu su riƙa dubawa kai ba kana aqibatul ladina min qablihim. Yaya ƙarshen jama'ar da suka wuce tun kamun na yanzu masu karyatawar. Al'ummar da suka karyata manzannin su Allah ya ɓadda su. Allah ya ce ku zaga ku ga guraben da aka ɓadda su din. Kanu a shadda min quwwatan, waɗancan sun fi waɗannan na yanzu akan wajen ƙarfi kamar Adawa da Samudawa. Wa asarul araba su ne kuma suka fi na yanzu iya yadda ake juya ƙasa. Harasuwa su ne mafiya gwaninta noma. Domin ka ga yana daga cikin ni'imar abin da yake halakar da bawan Allah. Ya ga ga ni'imar dabbobi Allah ya bashi, ga gonaki, ga itatuwa, ga dukiya iri daban-daban. Allah ya ce to waɗancan da na ɓatar sun fi ku iya noma, sun fi ku kuma kayan noman.
Wa qallabuwa lizarki, ga kuma iya jujjuya ƙasa a samu amfani, wal garfi, da kuma da ke iri daban-daban daban abubuwan da za su na jin daɗi, haka sun wuce sai labarin. Wa amaruwa, suka raya ƙasar nan da gine-gine da shafe-shafe da liƙe-liƙe da ƙawace-ƙawace na datan. Duk irin gine-ginen da za ku yanzu ba za ku yi kamar na da ba. Domin ginin yanzu kaga wani gidan an fara sai a shekara ba kare ba. To mutanen nan Adawa da Samudawa ta aka ce in sun ga guri suna son ginawa, da hannu za su rarrake dutsen, ba ruwansu da wani buga bulo, ba ruwansu da wani cewa a yanka nan a yanka nan su wani katako, duk abin da suke so. Itace ma da hannu za su ciro bishiya guda su rufe, kamar kashi ciyawa haka za su ciro komai girman itace. Dutse ma nan sai su samu ƙato wanda ba irin sa dutsen a tudu da faɗi, ki gida kamar hawa bakwai, ba gini ko ɗaya, wato abin raraka za su samu sai da azabar ƙarfin su malam, su hawa hawa da windo da komai, sai su ga ya su ɗauko ajiye ma gidanka kawai. Allah ce kaga sai labarin bare da yanzu like-liken da ake. Kuna ji kuma yanda wato wancan mai yin adan nan Karuna, yayin da ya nasu zamanin, ka ji gidan da ya gina nasa, ta aka ce duk gidan gaba ɗaya aka riƙa narka dinare da lu'ulu'u da yakutu, ana yin su kamar zane, wani kuma a yi su kamar takarda, duk gidan sai da aka liƙe shi gaba ɗaya. Wanda mutumin yanzu wanda dukiya ta kangara, duk wanda ya bakin wannan kayan dinara ma ba shi, balle kuma dukiya. Dukiyar yanzu ta ƙarya wacce in ka zuba a ƙasa sai ta ture. Dukiyar wannan da ake takama da takardun nan da wannan sulallan namu, duk wanda ka tona rami ba in ka zuba sai ka tare ya zama banza. To waɗancan dukiyar ta in aka binne a rami shekara 100, in ka tone ma da sai ka fure kura kawai ka tafi ka aika abinka. Ƙasa ba ta cin su. In an binne shekara 100 sai a tone. Dubi tsakanin Yusufa da Karuna ka gani. Annabi Yusufa zamanin da ya ga ya kusa mutuwa, tona rijiya ya dinga, aka dinga tona mar rijiyoyi yana zuba dinari saboda kar mutanen garin su ɗiba kan gare saboda wadata. Amma ta ga yayin da Musa ya bayyana, aka kawo Karuna ya samu ilimin kimiyya, rijiyoyin nan ya riƙa tone yana ɗebe dinarin lafiya lau yana cika suto suto. Allah ya ce ku na yanzu idan wannan irin gyare-gyaren da kuma noma-noman da kuma samun dogon kwanaki da wadata shine yake halakar da su, Allah ce to na fada waɗancan waɗanda suka fi ku komai da komai. Wa amaruha, sun raya ƙasan nan da gine-gine da shafe-shafe a ƙasar min ma amaruha, fiye da yadda kafiran Maka da na kowane gari kuma suke gyara garin su. Mun kaga dama Ubangiji ya ce ba zai halakar da mutanen duniya ba, duniya kuma ba za su tayi ba sai ta ci ado tsaf tukuna, sai an gama mata shafe-shafe da like-like. Yanzu ana nan an kama adalci ka yanzu. Maza Allah yake kuɗin da za a yi na al'umma ta na ƙarshen zamani, wato abin da zai cinye kuɗin abu biyu ne, daga ruwa sai ƙasa, su za su kuɗin su. To kaga an soma dukkan zamanin. Yanzu duk wanda Allah ya soma ba kuɗi, banda ya ba ƙasa da ruwa, ba abin da yake so. Sai ka ga ya ce irin gidan wani na gano ko kuɗi na za su ƙare sai na yi. Kaga ya iya barin iyalinsa da wahala, domin yanzu wani sai ya sa gidan da zai kashe jaka 100 yana gini, amma ka je sai ka samu matarsa a kicin tana girki. To me amfanin wadatarsa? Ashe in kana da wadata kan ka je ka ba ruwa da ƙasa kuɗin, ba matarka za ka nemo mata ɗan aikatau ba tukuna? Ka ce to wance dama ke amana ta ce, aure muke yi da ke ba bauta na soki ba, dama wannan girke-girke shari'ar musulunci ba ta ɗora matan mu ba.